A labaran na wannan lokaci za ku ji cewar jam'iyyar APC ta mayar da martani mai zafi kan buƙatar jam'iyyar hamayya ta Accord ta nuna na a dakatar da Sanata Francis a zaɓen gwamnan jihar Osun. Wani tsohon alkali a Najeriya ya bayyana damuwa kan irin mawuyacin halin da tsaffin alkalai ke ciki tare da buƙatar gwamnati ta tallafa musu. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewar yayin da Zambia ke shirye-shiryen gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar Alhamis, Shugaba Hichilema ya yi alƙawarin faɗaɗa tsarin ilimi kyauta muddin ya sake ɗanewa akan karagar mulkin ƙasar. Haka kuma za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kaɗu matuƙa kan yadda rashin aikin yi tsakanin matasa a duniya ya ƙaru a shekarar 2025. Wannan da makamantansu dukkaninsu za mu kawo muku su a cikin labaran namu na wannan lokaci. Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma bari mu je ga cikakkunsu tare da ni Aliyu Musa Aliyu. Jam'iyyar APC ta mayar da martani mai zafi kan buƙatar jam'iyyar adawa ta Accord ta nuna na dakatar da Sanata Francis a zaɓen gwamnan jihar Osun. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC reshen jihar Osun, Kola Olabisi, ya fitar a yau Laraba, ya bayyana cewa dai an fitar da maganganu a kan sanatan daga muhallinsu, kuma suna zargin Gwamna Ademola Adeleke na jam'iyyar ta wato da jam'iyyar Accord da yin amfani da wannan rikici domin manufar siyasa kafin zaɓen gwamna na ranar Asabar. Jam'iyyar ta bayyana cewa dai ba ta goyon bayan hukuncin dukkanin wata husuma ko kuma tashin hankali, amma ta yi jayayya kan cewa dai rikicin da ke tattare da kalaman wato Fadahunsi an tayar da shi ne dai ta hanyar abin da ta bayyana a matsayin siffar gyare-gyare da kuma maganganun sa da aka yi. Jam'iyyar ta APC ta yi zargin gwamnan jihar da gazawar magance tashe-tashen hankula waɗanda ake zargin 'yan jam'iyyar da magoya bayan su ne ke haifarwa a yankin, yayin da ta yi tambaya abin da ta bayyana a matsayin martanin gwamnan kan wato halin tsaro da ake fama da shi a jihar. A nan kuma hukumar kula da hasashen yanayi ta Najeriya NiMet ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar jihohin Sokoto da Zamfara da Kebbi da Naija da Kaduna da Nasarawa da Adamawa da Filato da Benue da jihar Kogi da kuma jihar Taraba da Cross River da Akwa Ibom su iya fuskantar ambaliyar ruwa. NiMet ta yi wannan gargaɗin ne dai bisa hasashen yawan ruwan sama da ake yawan samu a yankunan da kuma tsarin magudanar ruwa waɗanda suka toshe, yayin da kuma yanayin ƙasa da kuma halin da madatsun ruwa ke ciki a yankunan da abin ya shafa. Hukumar ta yi gargaɗin cewa dai ambaliyar ruwan na iya shafar wuraren da suke ƙasa da birane da yankunan da ke kusa da koguna da sauran wuraren da ambaliyar ruwan ta saba faruwa a kowace shekara. Cikin jihohi guda 13 da aka yi da aka da ka iya fuskanta ambaliyar ruwan, ta bayyana cewa dai za su iya fuskantar wannan ambaliyar ruwa a tsakanin ranakun 11 zuwa 20 ga watan Agusta na shekara ta 2026 da ake ciki. Hukumar ta shawarci jama'a da su riƙa bin hasashen yanayi da kuma gargaɗin NiMet da hukumomin agajin gaggawa da ka iya haifar da ambaliyar ruwa. Haka kuma ta buƙaci jama'a da su guji tafiya ta waɗannan yankuna domin kaucewa dukkanin abin da ka iya zuwa ya dawo. Wani tsohon alkali a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ya yi kira ga gwamnati da ta kula da walwalar tsaffin alkalai tare da sanya su cikin harkokin gwamnati domin ba da shawarwari da dawo da mafita a cikin al'umma. Alkali Abdullahi Maitama Yusuf ne ya yi wannan bika wannan buƙatar a lokacin da yake zantawa da gidan talabijin da rediyo na Muhasa. Yana mai cewa dai rawar da alkalai suke takawa, musamman na kotunan musulunci, bai kamata su kasance a halin da suke ciki a yau ba. A cewarsa, har yanzu tsaffin alƙalan na da gudunmuwar da za su bayar wajen daidaita harkokin shari'a da kuma tabbatar da zaman lafiya a cikin jama'a. A don haka, a cewarsa, bai kamata gwamnati ta yi watsi da su ba.
Alƙalanmu da yawanci gwamnati ta yi watsi da su, ta yi burus da su, daidai da ciyar wannan da azumi da shan ruwa ɗin nan, ya kamata a ce tsofaffin alƙalai an kira su, su ne duk za su zo su warware ma matsala. Kwamitoci da gwamnati take ya kamata a dinga sa mu. An ban mu yanzu ni a ƙasa na zo nan. Me yasa an ɗauke min babur? Mota ta na je na shigar da Malam Ibrahim Shekarau, an tattake ta. An waye gari An je an farma High Court, an kone-kone, an lalata motocin joji-joji. Su yanzu an je an gyaggyara musu nasu. Amma ni tun 2007 na shigar da Chief Judge, Allah ya rai, Malam Sunusi Ciroma, aka rantsar da Malam Ibrahim Shekarau. Ga motar ta ta ƙi hawa, kuma ba wanda yake lissafin wannan. Sannan yau an waye gari ni zan zauna da mace. Da yanzu ma da dan zo nan gidan rediyon nan, wallahi da mace muke. A ce mun yi alƙalanci, ka zo ka zauna da babarka ko kuma ‘yarka ko kuma sa'anninsu ne. To in wani ya san mahaifiyarka ya ganka da wannan, kaga zai ji ba daɗi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, manzo sallallahu alaihi wasallam, ba haramun ne ka zauna jikin matar da ba naka ba. To mu ƴaƴanmu ya za ka hana su? Kai sun ganka kayi. Ma'ana a daidaita sahu. Ƙofar ma da za mu zo mu sa ƙoƙonmu a fahimce mu ya gagara. Zuwa aikin hajjin nan za ga kamata ya ce kowace local government, in dai gwamnati za ta ba da kujera, to wallahi sai an ɗau alƙali, saboda alƙali zai taimaka Alhaji ya warware abin da matsalar da yake. Sannan kamalarsa, in bai taɓa zuwa ba, ya je ya sauke farali, sannan arzikinsa ya ƙaru, mutuncinsa ya ƙaru. Amma yanzu Alhaji ya zo an masa, an shigo da ƙara, yana zancen a Saudiya aka yi ko ya aka ya san Saudiya. Amma an ka bar shi ya je sau ɗaya, to in Alhaji ya zo ba zai masa barazana ba. Saboda haka waɗannan abubuwa ya kamata gwamnati ta kula da mu, ta kuma kawo mana ɗauki.
A nan kuma shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ, Comrade Alhassan Yahaya, ya bayyana cewa jihar Jigawa na da ƙarfin samar da sama da rabin buƙatar shinkafar Najeriya idan aka yi cikakken amfani da damar noma da jihar ke da ita. Shugaban NUJ ya bayyana hakan ne dai yayin ziyarar da ya kai a jihar ta Jigawa, inda ya duba wasu daga cikin ayyukan gwamnatin jihar da suka shafi noma da kiwo, da kuma koyar da sana'o'i da fasaha da bunƙasa tattalin arziki. Shugaban na NUJ ya jagoranci tawagar ƙungiyar wajen duba yadda jihar Jigawa ke amfani da injinan noma da sauran kayayyakin amfanin gona na zamani. Daga Dutse ga abokin aikinmu Ali Rabi Ali da cigaban wannan rahoton.
Daga taraktoci zuwa injinan girbin amfanin gona, waɗannan na daga cikin kayan aikin da tawagar ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa NUJ ta gani yayin rangadin ayyukan gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi. Shugaban NUJ, Comrade Alhassan Yahaya, ya ce abin da ya gani a Jigawa ya nuna cewa zuba jari mai yawa a noma na iya taimakawa wajen magance ƙarancin abinci da samar da ayyukan yi.
Jigawa kaɗai za ta iya ciyar da Najeriya rabin shinkafan da ake ci a kowane shekara. Wannan ya nuna maka cewa gwamnatin Jigawa ta shirya tsab wurin ganin cewa ta ƙara bawa manoma, tunda jiha ce ta manoma, kuma manoma za su ci gaba da samun tallafi. So fatanmu da burinmu da addu'armu shine gwamnati ta ci gaba da tallafa musu, sannan kuma daga ƙarshe ya zama na cewa waɗanda aka ba su alhakin kula da waɗannan kayayyaki sun zama jagorori na gari.
A cewar shugaban NUJ ɗin, bayanan da aka gabatar wa tawagar sun nuna cewa Jigawa na da ƙarfin samar da sama da kashi 50 cikin 100 na buƙatar shinkafar Najeriya idan aka yi cikakken amfani da damar noma da jihar ke da ita.
Wannan tsari tsari ne wanda jihohi da dama sun zo sun kwaikwayi jihar Jigawa, kuma tsari ne wanda ya yi nisa, kuma tsari ne wanda aka soma shi da kuɗaɗe kalilan, amma yanzu jarin su ya wuce biliyan 1. Wannan ya nuna maka cewa tabbas sun shirya tsab wurin taimakawa al'umma, wurin taimakawa talakawansu a cikin ƙananan hukumomi da kuma lungu da saƙo.
Shugaban na NUJ ya kuma yaba wa gwamnatin tarayya kan tallafin da ta baiwa jihar Jigawa, musamman samar da injinan girbin amfanin gona, yayin da gwamnatin jihar ta samar da wasu kayan aiki da kuɗaɗenta. Daga nan tawagar ta ziyarci cibiyoyin fasaha da koyar da sana'o'i, inda shugaban NUJ ya yaba da yadda jihar ke zuba jari wajen baiwa matasa ƙwarewar da za ta ba su damar dogaro da kansu. Ya yi kira ga gwamnonin Arewa da su ƙara zuba jari wajen koyar da sana'o'in kasuwanci da ƙarfafa matasa. A nasa jawabin, Darakta Janar na Hukumar Sauya Fasalin Noma ta Jihar Jigawa, wato JATA, Dr. Saifullahi Umar, ya bayyana cewa jihar ta kafa cibiyoyin hidimar manoma guda 60.
Lillahi, muna farin ciki da wannan ziyara because wannan ziyara ta ba da dama ma su 'yan uwa abokanan aiki, wato 'yan jarida, Domin suna jin labari, amma yanzu sun zo sun ga zahiri da idonsu, wadda zai kuma ƙarfafa gwiwa ga sauran al'ummar Najeriya, ciki har da wato sauran shugabanni, su ga irin yunkuri na gwamnatin Jigawa domin bunƙasa harkar noma da kiwo.
Dr. Saifullahi ya ce an kuma samar da kayayyakin gyaran injinan da za su iya ɗaukar kusan shekaru 2 tare da garanti daga kamfanonin da suka samar da kayan aikin. Ya ce an sanya na'urorin bin diddigin motsin taraktocin da aka haɗa da tsarin dijital domin tabbatar da cewa ana amfani da su a guraren da aka ware. Tawagar ta kuma ziyarci fadar Sarkin Dutse, inda Mai Martaba Sarkin Dutsen Alhaji Muhammad Hamim Nuhu Sunusi ya yaba wa 'yan jarida bisa sadaukarwarsu wajen isar da bayanai ga jama'a. Daga zuba jari a harkar noma zuwa koyar da sana'o'in fasaha da bunƙasa matasa, shugaban NUJ ya ce abin da ya gani a Jigawa ya zama darasi da sauran jihohi za su iya yin koyi da shi. Ya ce ƙungiyar 'yan jaridun ta NUJ za ta ci gaba da amfani da kafafen wajen ƙarfafa gwamnatoci su zuba jari a fannoni da za su samar da ayyukan yi da wadatar abinci. Daga Dutsen jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali, a labaran Muhasa.
Ana ma dai 'yan kasuwar sayar da kayan gwari da ke unguwar 'Yan Kaba a jihar Kano sun buƙaci gwamnati da ta taimaka musu wajen zamanantar da wannan kasuwa, duba da yadda ta yi shura wajen samar da ingantattun kayayyakin amfanin yau da kullum. A cewar shugaban da ke kula da sashen sai da kayayyakin Turawa na kasuwar, Ayman Ibrahim Zaki, zamanantar da wannan kasuwar zai taimaka wajen samar da ƙarin kuɗaɗen shiga ga jihar ta Kano. Ga dai ci gaban wannan rahoton.
Kasuwar Turawa da ke kasuwar sayar da kayan miya ta 'Yan Kaba da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Kasuwa ce dai wadda ta shafe sama da shekaru 40 da kafuwa. Haka kuma kasuwar an samar da ita ne da nufin samar da kayayyakin buƙatu na yau da kullum ga 'yan ƙasashen waje da ke zaune a jihar Kano. Sai dai kuma kasuwar na fuskantar matsaloli da dama wanda ke ƙara mayar da kasuwar baya. Aiman Ibrahim Zaki kenan, shugaban kasuwar Turawan.
Abin da zan faɗa, muna jan hankalin gwamnati da ta kalle mu. Muna roƙon mai girma gwamna ya kalle mu, ya shigo ya duba kasuwar halin da take ciki, a zamanantar mana da ita. Idan aka zamanantar mana da ita, cinikinmu ma sai ya canja. Sakamakon rashin zamanantarwar ne wasu masu halin suke tafiya supermarket da sauran wuraren da aka zamanantar su ɗan sayi abin da ba a rasa ba. Amma idan aka shigo aka zamanantar mana da kasuwarmu, cinikin da muke zai canja gaskiya. Yanzu kamar irin waɗannan kayayyakin na supermarket da za ga ana packaging ɗin ana fitar da su, duk daga kasuwarmu ne ai. Duk wani kaya da ka gani a Kano daga kasuwarmu yake fita. Akwai fararen fatar da ba sa iya zuwa, za ga sai dai a tura musu kayayyakin irin waɗannan, to ana yin waybill a kai musu dukkanin inda suke so. Akwai kayayyaki da ake kawowa daga Saudiya, akwai na Egypt, akwai na South Africa, akwai na Kano, akwai kayayyakin Jos da muke amfani da su. Babu irin kayayyakin da bamu da shi.
Yayin da a nasa ɓangaren ɗaya daga cikin 'yan kasuwar, Inusa Minista, ya bayyana hanyoyin da suke amfani da su wajen ƙulla kasuwanci da 'yan ƙasashen wajen.
Sakamakon yau da gobe, don har ta kai ta kawo muna iya yare da su, ko da wani nau'i ne na mutane, irin yarukan da suke ji mu ma muna ƙoƙarin mu ji. Akwai wanda daga cikinmu sun je makarantar a rubuce, wasu kuma yau da gobe ce ta kawo har aka samu exposure ta gogewa ta kawo wannan mu'amalar su. Duk wani abubuwa da ake nema na kayan alace na gani na faɗa wanda a sauran gurare wanda babu su, mu nan duk already muna da su. Kamo abin da ya shafi harkar kayan abinci nau'ikan Chinese da su na Lebanese ƙwarori da kuma na sauran duk launuka na yaruka duk muna sayarwa.
Ana dai ganin zamanantar da wannan kasuwar zai taimaka wa jihar Kano wajen sake bunƙasa tattalin arzikinta, duba da yadda ta zama jiha ta ɗaya a yankin arewacin Najeriya wajen kasuwanci. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Canan kuma a duk ranar 12 ga watan Agusta, Majalisar Ɗinkin Duniya kan bikin ranar matasa, wadda aka ware domin jaddada muhimmancin rawar da matasa ke takawa wajen ci gaban al'umma. Ana duba ƙalubalen da suke fuskanta da kuma damar da suke buƙata domin cimma burinsu.
Wannan ta sanya muka tuntuɓi Ibrahim Ibro Gyaɗi-Gyaɗi domin jin irin ci gaban da matasa suka samu da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta ta fuskar tattalin arziki da ilimi da sauransu.
To idan ma dai akwai irin gudunmuwar da 'yan siyasa suka ba wa matasa, ba ta kai ta kawo ba, kuma ba za ma a ce ga ta ba. Sai dai illoli da kuma matsaloli da ita kanta siyasa ta kawo wa matasa. Za ki ga cewa a wannan yanayi matasa su ne suke tsayawa tsayin daka wajen tallata 'yan siyasa, wajen yawon kamfen, wajen shiga lungu da saƙo, ko ranar zaɓe su suke tsayawa tsayin daka wajen kare akwatu, wajen tabbatar da ita kanta dimokuraɗiyya. Amma da zarar an ce an ci, za ki ga cewa an watsar da su, an yi jifa da su, ba a kula da matsalolinsu ba. Idan muka duba ɓangare na ilimi, za ki ga cewa a yanzu ilimi ya gagari ɗan talaka, domin ɗan talaka ba zai iya ware maka 100,000 ya shiga jami'a ya ce zai karatu ba. Idan a colleges of education ne ko polytechnic, za ki ga cewa mafi ƙaranci abin da ake kashewa 50,000 ne zuwa sama. To ina mutum ya ga 50,000 da zai iya kashewa ya yi karatu? Ɓangaren tattalin arziki an lalata shi. Ɓangaren rashin aikin yi, gashi nan matasa kusan kashi 70 cikin 100 su ne population ɗin mutanen Najeriya, amma mafiya yawansu ba su da aikin yi, zaman banza suke. Lungu da saƙo in ka shiga a cikin birnin Kanon nan, za ki ga cewa inda matasa suke marasa aikin yi suna zaune zaman kashe wando. Wani irin yunƙuri 'yan siyasa suka yi wajen ganin sun magance waɗannan abubuwan? Wani irin yunƙuri suka yi wajen yaƙi da ta'addancin da ake yi na wannan shaye-shayen ƙwayoyi da wannan ƙwacen waya da wannan daba da ake yi? Su waye suke wannan harkoki? Duk matasa ne. Amma maimakon a zauna a nemo bakin zaren da za a magance waɗannan matsalolin, amma an zauna ana yin wasu abubuwa da ba su dace ba. To ya kamata matasa su samu su faɗaka, su waye, su san kansu, su daina bari ana amfani da su wurin cutar da su, su daina bari suna taimakawa waɗanda ba ƙaunarsu suke ba. Wannan kuma shine abin da ya kamata a ce su yi. Amma gaskiya in ma akwai wani ci gaba da 'yan siyasa suka kawo matasa, gaskiya bai kai ya kawo ba. Illa illoli da suka kawo musu, illolin da suka kawo musu sun fi irin ci gaban da suka kawo musu a siyasance.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin da rediyo na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @MuhasaTVR, ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa, domin kallon mu a dukkanin inda kuke faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗaura. Kamfanin wutar lantarki na ƙasar Ghana ECG ya sanar da cewa za a fuskanci katsewar wutar lantarki a yankunan tsakiya da gabas da yammacin ƙasar a ranar Alhamis 13 ga watan Agusta na shekara ta 2026. Wuraren da abin zai shafa dai sun haɗar da garin Amurka da Sabon Kasuwa da Colomba da Akwale da kuma Opako da dai sauransu, wanda ya hasashen cewa dai waɗannan yankuna za su fuskanci ƙarancin wutar lantarkin na tsawon kwanaki. Katsewar wutar lantarkin dai na daga cikin wani ɓangare na ayyukan gyara da kamfanin ya tsara da nufin ƙara ingancin wutar lantarki. Kazalika ECG da ya bayyana cewa al'ummomin da abin ya shafa za su fuskanci katsewar wutar lantarki ta tsawon kwanaki 4 zuwa 7, inda ya danganta da wannan matsalar da aka samu ta karyewar layuka. ECG ya bayyana cewa dai gyaran layukan wutar lantarkin zai kwashe tsawon awanni 7 a yankin tsakiya tun daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Haka kuma kamfanin ya baiwa mazauna yankunan da abin ya shafa haƙuri na kasancewa ba tare da hasken wutar lantarkin ba na tsawon wannan lokaci. A nan kuma dakarun sojin saman Sudan sun daƙile hare-haren wasu jiragen sama marasa matuƙa da ake zargin rundunar RSF ce ta kaddamar da su a wani yunkuri na kai hari kan yankunan fararen hula a jihohin Kordofan da kuma River Nile. Kafar yada labarai ta ƙasar Sudan ta rawaito cewa dai tsarin tsaron sararin samaniya na rundunar sojin Sudan ya yi lugudan wuta kan jiragen, yayin da aka rawaito cewa dai an gano wasu jiragen sama marasa matuƙa a birnin El Obeid da ke jihar North Kordofan. Kawo yanzu dai ba a fitar da wani ƙarin bayani gaba da wannan asarar da aka yi ko kuma ɓarnar da aka yi ba a wannan yankin. Sannan kuma RSF bata bayyana komai dangane da wannan zarge-zarge da ake yi ba.
Har-haren sun biyo bayan abin da kafar Sudan News ta bayyana koma baya da RSF ke fuskanta a fannoni da dama, musamman a yankin na Kordofan, inda sojojin Sudan dai suka ƙara ƙaimi a ayyukan da suke na kwantar da tarzoma da kuma sake samar da zaman lafiya a faɗin ƙasar. Daga ɓangaren siyasa kuwa, shugaban ƙasar Zambia Hichilema da ke sake neman wa'adin shugabancin ƙasar ya sha alwashin faɗaɗa tsarin karatu kyauta muddin ya sake ɗanewa kan karagar mulkin ƙasar a karo na biyu. Shugaban ya jaddada ƙudurin nasa ne dai a gaban dandazon magoya bayansa a birnin Lusaka gabanin zaɓen shugaban ƙasar wanda za a gudanar a ranar Alhamis mai zuwa, inda ya sha alwashin ci gaba da gudanar da muhimman ayyukan raya ƙasa. Shugaban dai mai shekaru 64 da haihuwa, wanda ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2021, ya buƙaci magoya bayan jam'iyyar UPND a zaɓen na ranar Alhamis ɗin, inda ya bayyana cewa dai wato su duk mai yiwuwa wajen ganin cewa wannan jam'iyya tasu ta kai gaci. Yana mai cewa dai ta haka ne kawai za su ci gaba da amfanuwa da tsarin karatu kyauta da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da ci gaban al'umma. Samar da ayyukan yi da kuma rage tsadar rayuwa na daga cikin muhimman batutuwan da masu kaɗa ƙuri'a suka fi mayar da hankali a kai a zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar. Ko da dai rahotanni na nuni da cewa gabanin zaɓen da za a gudanar, ko kuma gabanin Hichilema ya hau kan karagar mulkin ƙasar, ƙasar Zimbabwe dai ana binta bashin da ya kai maki 10, sai dai kuma a halin yanzu matakin bashin ya kai bai fi wato maki 5 wanda ya rage ake bin ƙasar ba. Akalla mutane 44 ne dai suka mutu sakamakon nutsewar wani jirgin ruwa a tafkin Kariba na ƙasar Zimbabwe, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana ranar Laraba, adadin da ke zuwa kwana guda bayan ɓullar wannan rahoto. Wani ganau ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa dai jim kaɗan bayan jirgin ruwan ya nutse, sabon muhimman wato sabon mummunan yanayi ya faru, inda aka ga gawarwakin mutane tare da wato wanda ruwa ya sha kansu. Jirgin dai yana ɗauke da fasinjoji akalla guda 114 da kuma ma'aikatan jirgi guda biyar, sai kuma wasu yara da ba a tantance adadinsu ba, a cewar hukumar kare fararen hula ta ƙasar. Jirgin na hukumar raya ababen more rayuwa na karkara ya bayyana cewa, ko kuma sun bayyana cewa dai jirgin ana zargin cewa ya ɗauki wasu mutane waɗanda ake zargin cewa ya wuce kima. Ya zuwa yanzu dai mahukunta na ci gaba da lalubo raguwar gawawwakin mutanen da ake kyautata zaton sun nutse a cikin wannan ruwa. Tun da farko dai hukumar ta bayyana cewa an ceto mutane 77, sannan kuma aka gano gawarwaki guda 15. Sai dai kuma daga baya rundunar 'yan sandan Zimbabwe ta sabunta waɗannan adadi, inda ta bayyana cewa mutane 44 ne suka mutu sakamakon hatsarin da ya faru. Wani sabon bincike daga cibiyar nazari kan ƙiyayya ta ƙungiyar CSOH ya nuna cewa dai rubuce-rubuce da aka yi a kan El Sayed da cin zarafin Musulunci sun kai akalla sau 300,990 a rana ta farko cikin makon da aka ayyana nasararsa, daga akalla sau 155 da ake samu a kowace rana cikin watanni 2 da suka gabata kafin zaɓen da aka gudanar a ƙasar. Adadin da ake ganin dai ya karu da kashi 100 da wato kashi 1,895. Ya zuwa yanzu dai cinikin wato ya zuwa yanzu dai cikin 'yan kwanakin nan dai ana ganin cewa wannan nasarar da ya sama ta haifar da mummunar gaba da kuma ƙiyayya ga al'ummar Musulmi da ke zaune a ƙasar ta Amurka. A wannan makon kaɗai dai an samu ƙarin rubuce-rubuce da suka nuna ƙyamar Musulunci ƙarara da a kan El Sayed, adadin da ya zarce wanda aka samu watanni 7 da suka gabata, inda sakonnin ƙiyayya ga Musulunci da aka wallafa game da shi suka kai kusan 7,000 a rana guda. El Sayed, tsohon jami'in lafiyar jama'a na jihar wato Michigan, wanda ke takarar kujerar majalisar dattawa a ƙasar Amurka, da kuma Gary Peters wanda ya bari, shi ma kuma Musulmi ne dai, lamarin da ya zama muhimmin abu a ɓangaren cin zarafin al'umma a ƙasar ta Amurka. Daga fagen wasanni kuwa, bari mu je ga Muhammad Yasin domin jin yadda take wakana a wannan fage.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta gida Kano Pillars ta fara fafata wasa a gasar Gusau Ahlan Pre-Season.
inda ƙungiyar bata ji da daɗi ba a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes, wanda ta yi rashin nasara da ci 2-0. Daga nahiyar Turai kuma za ku ji cewa yayin da ake dab da fara gasar Premier League ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tabbata dai ta fi kowace ƙungiya kashe kuɗi a wannan kakar bazarar da ake ciki, inda ta ɗauki ɗan wasa Morgan Rogers a kan Euro miliyan 116. Haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ana kallon cewa ba za ta kai bantanta ba a wannan gasar da ake ciki, domin ta yi rashin mai horarwa da ya shafe shekaru yana horar da ita, ɗan wasanta na tsakiya Bruno Guimaraes zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ɗan wasanta na gaba wato Anthony Gordon zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa Ingila.
Tuma da lada, wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanis da kuka cikin da fari. Da fari dai kun ji cewar jam'iyyar APC ta mayar da martani mai zafi kan buƙatar da jam'iyyar hamayya ta Accord ta nuna na dakatar da Sanata Francis a zaɓen gwamnan jihar Osun. Wani tsohon alkali a Najeriya ya bayyana damuwa kan irin mawuyacin halin da tsaffin alkalai ke ciki tare da buƙatar gwamnati da ta tallafa musu. Daga ƙasashen ƙetare kuwa kun ji cewar yayin da ƙasar Zambia ke shirye-shiryen gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar Alhamis mai zuwa, Shugaba Hichilema ya yi alƙawarin faɗaɗa tsarin ilimi kyauta muddin ya sake lashe nasarar zaɓe a wa'adi na biyu. Haka kuma kun ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kaɗu matuƙa kan yadda rashin aikin yi ke tasiri a tsakanin matasa, musamman a shekarar 2025 da ta gabata. Iyakacin abin da ya sauka kenan. Sunana Aliyu Musa Aliyu, nake cewa mu kasance lafiya.